Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau zan yi magana dangane da wannan ƙadiyya ta matsayin takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan matsayin al'ummarsa. Na ga waɗanda ya kamata ma su yi magana da wanda bai kamata su yi magana ba duka sun sa baki, da 'yan bandiri da wanda ma ba ma addinin a gabansu, da mawaƙa da 'yan kiɗe-kiɗe da raye-raye, da wanda ba ma addini ne a gabansu ba, su ba ma su san sha'anin komai na addini ba, duniya kawai suka sani. Ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum an al-akhirati hum gafilun. Suna sa baki. Dan uwa, idan kadiya ta taso irin wannan, abin da yake kawo a ja kanta kowa ya sa baki shine tasirin kungiyoyi, ba musuluncin ba, ba annabin ba. Kowa so yake yi ka akai kungiyarsa ƙasa. Ni kuma wa rabbul ka'aba, in na fahimci ƙungiyar da nake tare da ita abin da ta zo da shi ya saba da ilimi, ya saba da abin da Qur'ani da hadisi ya tabbatar, wallahi zan saba mata da azumi a bakina. Ƴan uwa, mu daina bauta wa ƙungiyoyin nan, za su halakar da mu. Akan wannan kadiyar ba zan zama munafiki ba, irin yadda na ga wasu munafikan malamai suna yi. Sai ga mutum ya zo ya yi magana ta minti 10, amma ƙoƙari yake yi sai ya yi balansin, sai ya bai masu wancan maganar gaskiya, sai ya bai masu wannan gaskiya. Wannan munafunci ne. Fal haqqu wahidun la yata'addad, haka Imamu Malik ya faɗa. Yace gaskiya ɗaya ce, ba ta taɓa ɗaukan adadi ba, kawai gaskiya ɗaya ce. Ka faɗi abin da ka fahimta da gaskiya. Maimakon mutane su ce ko ni ma zuwa ne in kare ƙungiya ko in yaƙi wasu, da kai dan ƙungiyata da wanda baka yin ƙungiyata, bari in karanta mana wani hadisi da na yi makin, sai mu ji da kanmu me za mu bi hukunci tsakanin takalmin annabi da al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Bara'u bin Azib na Ibn, akwai hadisin Ibn Majah da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda Imamun Nasa'i ma yana da shi, Baihaƙi ma yana da shi, ko da ya zo da wani lafazin dai daban. Wanda kuma akwai ruwaya a Ibn Umar ma da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, da yan uwa ku ji abin da zan karanta. Annabi ce la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl muslim. A wata ruwayar kuma ya ce la hadamul ka'aba hajaran hajaran ahwanu ala Allah min qadari mu'min. Yanwa abin da hadisi ne yake faɗa shine wannan fa annabin in dan shi muke yi, wannan lafazin annabi sallallahu alaihi wasallam nake gaya muku abin da ya faɗa. Shugaba fiyayyen halitta ya kalli sahabbansa bakin da baya ƙarya, yace musu wallahi da za ka rushe duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta, ka ragargaje shi, ya fi maka sauƙi ka je gaban Allah ka taɓa ran mumuni ƙwaya ɗaya. La ilaha illallah. Kun ji wannan kuke cewa takalmin annabi ya fihi. Shi annabin da kansa ya ce ka rushe duniya da abin da yake cikinta. Kaga in zan rushe duniya da abin da yake cikinta, gidan annabi ma ya shiga ciki, Ka'aba ta shiga ciki, su Maƙamin Ibrahim, sai masallacin harami, su masajidin Nabawi. Ka rushe duniya da abin da yake cikinta, annabi bai tsinke ba, takalminsa, gidansa, kayan sawarsa, gona, komai. Annabi ya ce a gurin Allah wannan laifin iya da sauƙi akan ran ɗan adam musulmi. Kai kuma yau dan ka nuna jama'a kai ai na annabi ne, kai masoyin annabi ne, sai ka zo ka ce ai a takalminsa ya fi mumuni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga jahilci da kare ƙungiya ya sa ka karyata annabinka. Miralan baka sani ba. Uzurin da zai hana ka kafirta shine jahilci da baka so a kira ka da shi. Ba dan uzurin jahilcin ba, ni da na san wannan, in na karyata annabi kafirci ne karyata annabi. Yau annabi ya zo ya ce duniya duka da abin da yake ciki, kaga har gidansa, har Ka'aba, har ko'ina, har sama da ƙasan nan da Allah yake misali da ita cewa ya kafa ta babu ginshiki, duka ka rufe su. Annabi ya ce ya fi sauƙi a gun Allah akan dairan mumuni ƙwaya ɗaya.
Ni da na san wannan sai na zo na ɗauko takalminsa na ce ai ya ma bar muminin. Kafirci ne don ƙaryata annabi ne. Don haka kai ma in wannan saƙon ya zo ma, ƙara faɗin wannan agunka ga hatsarin da zai jefa ka. Shikenan ya rage naka. In dan ka kare ƙungiyar ka zaka juya wannan hadisin kai ma wata fasara, kai ma wani tawili, wani malami ya ruɗe ka saboda sai ya kare ƙungiya, ni na sauke wannan saƙon. Na sauke wannan saƙon. Sannan dan uwa ka kula, ko da a ƙungiyar dariƙa kake, kan wani mutum ya halakar da kai, a lahira ba zai cece ka ba. Wanda yake ce mata takalmin annabi ya fi kowa, ya kai dan uwa dan dariƙa dan uwana, wannan malamin shine ake ta rigima da shi ya yadda talatin annabi ya fi na kowa, ya ce bai yadda ba. Ka fahimta ko? Kai dan Allah kake, shi ko malamin ka yana halakar da kai, ƙungiya yake karewa. Shi sa nake fargar da kai ya kai dan uwa dan dariƙa. Wannan malamin da yake ce maka a ya za su ce mata takalmin annabi bai fi kowa ba, takalmin na annabi fa. To dan uwa ka tuna shine yake ce maka salatin annabi bai fi na kowa ba. Kwanan nan aka yi wannan kadiyar, har makari yayi wannan maganar, ya dinga falsafa iya kwane-kwane. Dan uwa ka ji tsoron Allah, bai halakar da kai ba. To har su Abul Fatahin da suke wannan hayaniyar da su, shi Abul Fatahin ne ma ya fara cewa salatin annabi na Ibrahimiya, lafazin annabi da yawunsa da haryansa, ya ce baya nufin yafi kowane salatin kowa. Yau kuma dan ya sabawa wata ƙungiya ya ce maka takalmin ai na annabi aka ce. Ka gane ko? Na dan fitowa da abin miraran ne saboda ko baka da ilimi ai kana da hankali. Ka gane halakar da suke kai ka dan ƙungiya kawai. Wallahi ba Allah suke bautawa ba, ƙungiya suke bautawa. Ko an ƙara maka misali ka gane cutar da suke maka, ya kai da kai nake dan uwa dan dariƙa, kai dan uwana ne, ba na son su halakar da kai. Ko baka da ilimi kana da hankali. Mutanen da muke rigima da su, su yadda Allah yana sama, suke gaya maka Allah baya sama, yana ko ina. Mutanen da suke ce maka Allah baya sama, kwanan nan na ga makari yana cewa ai in Allah aka ce yana sama ma, kaman an nuna ma ya samu a wani guri kenan, iya da kaza iya da kaza. Dan uwa matsauka ji dan uwana, amma su ne kuma suke cewa da annabi ya je saman he da ya ga Allah ido da ido. Mu fa so muke wasu yadda da ya je saman bai ga Allah ba, amma su ne suke ce maka a'a, mu fa so muke wasu yadda hasken Allah kawai ya gani. Kamar da Annabi Musa falan ma tajalla rabbahu ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa falan ma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Sai yadda ma annabi ya kota jallin hasken Allah din kawai ya gani. Suka ce a'a, da ide sama Allah din ya gani. Dan uwana wanda ya gaya ma haka ya manta shine bana sai yake ce maka Allah ma baya sama. Ƙarya yake ma, wato da annabi ya zama fitar da Allah a tambaye ko kuma Allah ne ya bi. Kaga wannan abun miraran. Dan haka dai yanzu ya rage naka, in ƙungiyarka da malamanka za ka karewa ka ji kunya kafircewa hadisin annabi. In kuma Allah ka zaba da manzansa, annabi ya ce duniya ba ma takalminsa ba, ba ma gidansa ba, ba ma masallacinsa ba, duniya da abin da yake cikin ta kakaf ka tarwatsa su, ya fi maka sauƙi a can akan ran dan adam ƙwaya ɗaya in dai mumini ne. Kuma annabin nan da kullun yake cewa ummati ummati, har a lahira an yi ta hisabi, al'ummata ya Allah al'ummata, a yi hisabi. Ka zo ka ce ya fi son takalminsa ya fi daraja akan wannan al'umma, ai annabin ma ka zagi. Wani zai iya cewa a'a, ai ba mu nufin mu annabi ya fi son takalmin ba, mu muna nufin takalmin ya fi al'umma. Sai in ce maka ni ma na gane nufin ka, amma in dai takalmin ya fi al'ummar daraja, to annabi ya kamata ya so abin da ya fi daraja ne. Atastabdiluna alladhi huwa adana bil ladhi huwa khair? Ya mai hankali zai zabi abin da yafi kaskanci ya ƙyale wanda yafi daraja? In har takalmi ya fi daraja, to annabi da yafi kowa hankali zai ɗauki abin da yafi daraja ya fi matsayi a gunsa. Amma har a gun annabi al'ummar ta fi daraja. A gaban Allah ma in ya faɗi ta ya Allah al'umma ta ba magana takalminsa. Shikenan ya rage naka, sako ya zo ma. Assalamu alaikum.